Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwana maza da mata masu albarka, barkamu da wannan lokacin, barkamu kuma da sake saduwa a wannan channel ɗin tamu ta Arewa Tech and Crypto. A wannan bidiyon namu na yau, insha Allahu za mu yi muku bayani akan yadda za ku iya yin siyayya a ɗaya daga cikin manya-manyan kasuwanni na cryptocurrencies, wato Binance. Amma kafin nan, da Allah da Annabi, idan har wannan ita ce ziyarar ku ta farko, da Allah ku taimaka ku danna mana alamar subscribing, ba don komai ba sai don ku ƙara mana ƙwarin gwiwa, karsashi da makamantansu. Sai kuma ku danna ƙararrawar da take gefe domin ku samu masaniya akan ragowar shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su. So idan kun shirya, sai ku biyo mu cikin kasuwar Binance domin ku ga yadda za ku yi siyayya a cikinta cikin sauƙi. Yawa, abu na farko da zaka fara idan ka shigo cikin Binance ɗinka, dama ka riga da ka je ka yi P2P, ka siyo USDT ɗinka, ka dawo da ke daga P2P wallet, ka dawo da ita cikin spot wallet ɗinka. Zaka zo kan market ɗin nan, zaka danna. Idan ka danna market ɗin nan, waɗannan duk su ne coin ɗin da muke da su wanda zaka iya siya a wannan kasuwa. So a nan sama kun ga nan gashi an sa BNB, an sa nan kuma BTC, Bitcoin kenan, ga ALTS, ga PAI, PIAT, fiat kenan, ga kuma ETF na. So wannan kuɗin da za ka yi amfani da su ne ka bayar a baka coin, kuɗin da za ka yi sayya kenan. Saboda lokacin da za ka je sayan shadda a shago, ai za ka ba da naira sai a ɗau shadda a baka. So haka a nan kasuwar ma, ko kuma duk wata kasuwa ta crypto irin Binance, Roqqu da makamantansu, akwai kuɗaɗen da suka ware wanda iya su ne suke acceptable a wannan kasuwa. So a nan da BNB da Bitcoin da sauran waɗannan su ne kuɗaɗen da za ka iya amfani da su ka bayar a baka coin. Haka zalika kuma in za ka siyar, ka ba da wannan kadarar sai a baka su. So inda BNB za ka siya, to amma ni da USDT zan siya, tunda USDT muka siyo, sai ka zo kan wannan fiat ɗin. Kana danna kan fiat ɗin nan, kun ga a nan gashi nan ga USDT, ga BUSD nan, ga AUD da makamantansu. To tunda akan USDT zan siya, sai in bar shi akan USDT, sai kai searching coin ɗin da zaka siya. So ina so zan sayi Tron ne yanzu. In bana so na wahalar da kaina, ga wannan menu search bar ɗin nan. In ka danna wajen searching ɗin nan, sai ka rubuta abbreviation ɗin coin ɗin, TRX, wanda shine Tron. Kun ga, to kun ga anan ga different Tron nan sun zo. Na farko ga Tron down nan, Tron down ba shi zan siya ba. Ga Tron up nan. To amma ga TRX, ga TRX, ga wani TRX ɗin. To a ɗan gefen nan kun ga wannan TRX ɗin na farko an sa slash USDT, na biyu nan kuma an sa BUSD, na uku nan an sa TUSD. To tunda ni da USDT zan siya, to sai ka zaɓi mai USDT. In ka zaɓi mai BUSD ɗin nan, in BUSD ne da kai, to sai ka yi amfani da shi. Amma tunda ni USDT zan siya, sai ka danna kan wannan mai USDT ɗin. Idan ka danna, to zai kawo ka ɓangaren buy da sell ɗin nan. Wannan shine chart ɗinsa wanda in waɗanda suke trading za su yi amfani da shi su yi analysis. Za ka iya analysis ɗin hawa da saukan coin. So amma tunda ni ba trading zan yi ba, amfani zan yi da shi kawai, zan danna kan wannan buy ɗin ne, wanda in mun je bidiyo akan trading duk za mu yi bayanin wannan yadda za a yi. So idan ka zo nan wajen, ga limit nan. Abin da ake nufi da limit, daga daidai nan wajen kun ga farashin sa nan, gashi nan 0.06894. Kun ga yana ɗan mummotsawa, yana hawa yana sauka, yana green sai ya koma ja. Daga nan kuma ƙasan limit ɗin nan ga 0.0689. So yanzu nan kun ga 689 ne a nan, amma a farashin 6895. So yanzu in trading kake yi, misali kana hasashen coin ɗin zai dawo 6 688, to shine zaka sa shi a limit. Zaka zaɓi farashin da kake so ka siya ne. So but amma ni yanzu bana so in ɓata lokaci, kawai siyan sa zan yi, ba magana nake akan trading ba. Zaka danna kan limit ɗin nan, sai in sa shi a market price. Kawai zan siye shi a duk wani farashi da yake ciki. Sai ka sa wannan market ɗin, to duk wani farashi da yake ciki kawai zan siye shi a wannan farashin. Sannan daga daidai nan ƙasa gashi nan available, kun ga dala ta 18.79. So wannan shi yake nuna ma dala ka ta zo spot wallet ɗinka. In baka ganta a nan ba, sai ka koma P2P wallet ɗinka, ka je ka yi transfer ɗinta, saboda baka yi transfer ɗinta ba. Kawai tunda na duka zan siya, in wani abu zaka siya, ga 25% nan na kuɗin, ga 50% nan, amma ni na duka zan siya, sai in sa 100%. Kun ga zan sai na dala 18.79. Kawai sai ka danna buy TRX ɗin nan. So kun ga ya samu successfully. To kun ga yanzu dala ta ta koma 0.00. Yanzu in na dawo kan sell ɗin nan, to yanzu kun ga Tron ɗina.
272 na samu na siye shi. To yanzu a ina zaka ga wannan coin ɗin naka? To zaka to cikin wallet ɗinka. Idan ka danna kan wallet ɗin nan naka, to kun ga yanzu ga Tron ɗina nan, ina da guda 272. So shikenan, ka riga ka siye shi. Duk lokacin da zaka yi amfani da shi, zaka siyar ko makamantansu, shi ma sai ka biyan da zaka siyar da shi, wanda insha Allahu za mu yi bidiyo akan hakan in har kuna da.
Kamar yadda muka gani, wannan shine yadda zaka iya siyayya a cikin exchange ta Binance ba tare da ka sha wahala ba, kuma duk coin ɗin da kake so ka siya haka zaka yi shi. Muna fatan yan uwa da abokan arziki sun ilmantu kuma sun samu wata fa'ida game da wannan bidiyon da muka samu ku. In har kun ji daɗin bidiyon nan, da Allah da Annabi ku taimaka ku yi mana subscribing kuma ku yi sharing ɗinsa ga 'yan uwa da abokan arziki, domin ba ku san wane ne zai iya amfana da irin waɗannan bidiyoyin namu ba. Sannan kuma in har kun samu wani ilimi ko kun fa'idantu, sai ku danna mana wannan alamar ta like ɗin domin ku ƙara mana karsashi da ƙwarin gwiwa. Idan akwai wani abu da kuke so kuma mu koya muku, insha Allah za ku iya sanar da mu a cikin comment ɗinmu. Idan mun duba mun gani da hali, insha Allah za mu zo muku da wannan bidiyon daidai iya fahimtar mu. A ƙarshe nake cewa ni ne naku Abdurrahman Awal Ahmad, mai son ci gaban ku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.